Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Ina roƙon yan uwa jama'ar musulmi a salloli da za a yi guda biyar da sallar Juma'a, ina roƙo mu yawaita karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ita ma bakwai, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim bakwai. Wannan abubuwan da suke samun mu, musamman jihar mu ta Kano da iyakokin ƙasar mu da cikin ƙasar mu gaba ɗaya, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Su kuma shugabanni su ƙara jin tsoron Allah, su kyautata wa bayin Allah, sun ɗauki amana tsakaninsu da Allah. Kada su faɗa hadisin nan da Annabi ke cewa ayar munafiki guda uku: idan ya yi zance ya ƙarya, in yi alkawari ya saba, in an ba shi amana ya yi yaudara ko ya ci amana. Kada manya masu mulki, shugabanni su ɗauki wannan hadisin, wannan lambobin guda uku: ƙarya, cin amana, karya alkawari. Kullum idan Allah na nufin al'umma da alkhairi, sai ba ta jagora mutumin kirki, ya haɗa shi da ma'aikata mutanen kirki. In ya manta alkhairi su tuna mar, idan zai sharri su riƙe hannunsa su hana shi yayi. Annabi na cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka azzalimi ne ko ku wanda aka zalunta. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, wannan azzalimi ne, za mu wato za mu hana shi zaluncin. Shi wanda aka zalunta fa, ai wanda yake zaluncin fa, wanda aka zalunta za mu taimaka mar. To shi mai zaluncin fa, Annabi ya ce ku riƙe hannunsa ku hana shi yin zaluncin. Saboda haka ‘yan uwa, mu yi haƙuri da shugabanni, amma mu nemi Allah ya mana zaɓi mai alkhairi mai albarka. Kada mu yawaita la'anta da tsinewa. Waɗannan 'yan kidnapping, 'yan fashi na daji da 'yan wane ne da masu kama mutane da masu wane ne duka, mu yi musu addu'o'i na alkhairi. Allah ya sanyaya zuciyarsu, Allah ya shirye su, Allah ya dawo da hankalinsu cikin al'umma yadda suke zaman su na da, zaman kuma ya dawo. Waɗanda suke neman a zauna da su a daidaita, sai a roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala yafe musu, su ma su roƙi Allah yafe musu, mu ɗunguma gaba ɗaya a fadar Allah. Allah ya tsare mana lafiyarmu da mutuncinmu da imani da addininmu. Allah ya tsare mana ƙasarmu. Wannan gari namu na jihar Kano, Allah ya haɗa mana kan shugabannin wannan jiha, jagoran wannan jiha da mai gidan nasa da sauran abokan aiki. Allah ya musu kyakkyawan jagoranci na alkhairi. Jami'an tsaro da muke tare da su, Allah ya ba su ƙarfin yin aiki don Allah da kyakkyawar zuciya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.